الأمين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله عدد ما في علمك، صلاة دائمة بدوام ملكك إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yau azuminmu 4 ga watan Ramadana, haka ne?
Na'am.
4 ga watan Ramadana, shekara ta 1440 da nawa?
Da bakwai.
Da bakwai, hijiran alaihi salatu wassalamu daga Makka zuwa Madina. Miladiya na Isa alaihi salam yau nawa ne? 21 ga watan
Ɗaya, watan biyu.
Watan nawa ne?
Biyu.
Watan biyu.
Na'am.
2027 ne ko?
Six.
Ok, 6 ne? Ka san duk mu ba mu iya wayan nan abubuwan ba saboda ba ma ɗaukan salary. Eh, ba ɗaukan salary, kaga ba za mai ɗaukan salary yanzu zai manta? Ba zai manta ba. Ah, insha Allah. Za mu amsa tambayoyi guda biyu zuwa uku sai mu ci gaba da karatunmu.
Na'am.
Na'am.
Akramakallah, mai tambaya na farko yana tambaya akan ladanai masu kiran sallah. Wai wasu suna cewa kiran sallah yana kawo talauci ko menene, ya ingancin wannan magana, akramakallah? Eh.
Kiran sallah
Na'am.
Kiran sallah baya kawo talauci.
Na'am.
Wannan camfi ne.
Na'am.
Wanda ya ce kiran sallah yana kawo talauci, maganan gaskiya wannan camfi ne.
Na'am. Na'am.
Kiran sallah baya kawo talauci.
Na'am.
Amma ka bari kafin nan za mu ba da ansan, ka amsa wani tambaya daban.
Na'am.
Bari mu amsa wani tambaya daban. Karanta mana wani daban.
Mai tambaya na biyu, akramakallahu. Mace ce take tambayan.
Tsoro.
Akwai masu shan magunguna saboda ba sa so al'adarsu ya zo a watan Ramadana, su samu su cike watan su a azumi 30. Shin ya inganta su sha maganin ko su bari su biya azumin daga baya?
Muryan yayi muna ba mu wahala.
Na makaramakallahu.
Me ka ce?
Mace ce take tambayan. Akwai mata masu shan magani saboda ba sa so a cikin watan Ramadana al'adarsu ya zo, suna so su yi azumin 30 ɗin gaba ɗaya. Akwai maganin da yake riƙe zuwan hailan nasu. Tablet ne suna amfani da shi.
Ma'ana ya inganta ko bai inganta ba?
Kawai shine ya inganta ko bai inganta ba.
Eh, bai inganta ba.
Na'am.
Shi al'ada, jinin al'ada yana zuwa ne a lokacin da Allah ya kaddara zai zo.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma datti ne, wasu cututtuka ne, virus ne yake fita a jikin mace.
Na'am.
Sai wannan virus ɗin sai ke kika ce baki yadda ba, za ki riƙe shi.
Na'am.
Idan kika riƙe shi, idan Allah ya sa bai fita ba, don kar ki bar azumi.
Na'am.
To ai hadisin Sayyida Aisha mun karanta ai.
Na'am.
Su mata idan al'adarsu ya zo a cikin watan Ramadana, an halatta musu su bar azumi.
Na'am. Na'am.
Kuma su ci su sha lafiya kalau, kuma ba za su biya sallah ba.
Na'am.
Amma azumin da suka sha guda biyu zuwa uku, za su yi ƙoƙarin wannan azumin su rama shi. Ai mun yi wannan karatun ko?
Na'am.
To shan magani bai da amfani ga macen da take da al'ada.
Na'am. Na'am.
In lokaci ya zo kawai ki bar azumi, daga baya ki rama. Menene ke da ruksa ce ya zo miki sauƙi?
Na'am.
Ina fata an gane, sauƙi ne ya zo miki, wannan ba matsala ai ko kaɗan. Ina fata an gane.
Na'am.
Eh, tambaya na gaba.
Tambaya na gaba, akramakallah, wani malami ne aka yi rasuwa, aka je aka yi sallah, chief imam na Borno State gaba ɗaya.
Na'am.
Ya je ya sallaci gawa. Wai shi ya bar wasiya bai yadda a masa sallah, ko da misali shi ya rasu bai yadda chief imam ya masa sallah ba.
Eh, mun samu wannan labarin.
Na'am.
Malami ne daga cikin malaman gari ya rasu.
Na'am.
Sai chief imam na Borno ya je masa sallah, haka ne?
Na'am. Na'am.
Sai wani malami masu irin tafsiri ya fito ya aibata chief imam.
Na'am.
Ya aibata maganan da chief, ma'ana sallan da chief imam ya yi akan wannan gawan.
Na'am.
Saboda ya ce bai kamata chief imam ya sallaci wannan gawan ba, chief imam ba ɗan ahlus sunna ba ne. Abin da ya faɗa kenan ko?
Haka ya faɗa. Na'am, ba ahlus sunna ba.
To wannan rashin kunya ne.
Na'am.
Rashin kunya ne.
Na'am.
A ka'idanmu da tarbiyyanmu na Borno bai kamata ba a ce kamar Chief Imam ya sallaci mu. Ai in Chief Imam ya sallace ka ma kai sa'a ai.
Gaskiya.
Domin jagoranci ba ƙarya ba ne.
Na'am.
Ai Allah ya san da malamai da yawa a garin tukunnan, sai ya zama da shi a gidansu ma ai suna da yawa.
Na'am.
Sai ya zama da shi shine jagora. Dole fa sai an cewa mijin iya.
Baba.
Eh? Allah ne yake ba da narfa'ud darajati Man nasha.
man nasha.
Kai dai ka san dai Chief Imam dai musulmi ne.
Gaskiya ne.
Kuma musulmi me annabi ya faɗa a kansa? Al muslim Akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne.
akhul muslim.
Waye musulmi? Man salimal muslimuna min yadihi wa lisanihi. Wanda musulmai suka kuɓuta daga sharrin hannunsa, daga sharrin harshensa, shine musulmi. Chief Imam dan aqidar ku ta sha bamban da shi, dan ya sallaci gawa ka fito kai rashin kunya wannan. To yanzu tambayan da za mu tura wannan malamin ma.
Na'am.
Sallolin da su Shehun Borno da su Wazirin Borno da hakiman Borno da lawanan Borno da sauran malaman Borno suka yi a bayan Chief Imam shekara da shekaru, ya matsayinsa? Ka fito ka faɗa.
Har da gwamnoni ya karɓa, har gwamnoni ya karɓa.
Eh, farilla kuma.
Farilla kuma.
Yawa, ya fito ya bayani akai. Wannan sallan gawa kuma sunna ne.
Na'am.
Sunnan ma fa kuma idan sallan gawan in wani ya wakilce ka ba sai ka je wajen ba.
Na'am.
To shi Allah ya sa wanda ya rasu Chief Imam ne ya sallace shi.
Na'am.
Ai abu ne mai daraja ai.
Na'am.
Ya kai ma a Borno inda akwai tarbiya da wannan girmamawan, har ka fito ka zagi Chief Imam ka ce kai baka yadda in ka mutu wani makamancin Chief Imam ya sallace ka ba. Dan Allah dan Annabi, wannan wani irin musulunci ake yi ne? To yanzu muna neman ansa, sallolin da aka yi a bayan Chief Imam Juma'a farilla farillan na yaya matsayinsa? Eh, ana jiran ka. Fada za mu kai shi ai.
Na'am.
Sai fadan Borno ta kira shi. Wannan kushe fadan Borno ta yi ai.
Na'am.
Wato fada kenan ba su san me suke yi ba kenan.
Gaskiya.
To tambaya akan ladani.
Na'am.
Waɗanda suke cewa idan mutum ladani ne ba zai yi kuɗi ba. Wai kana kiran sallah ba za ka yi kuɗi ba. Wannan camfi ne ai.
Na'am.
Ba gaskiya ba ne. To ka ji irin matsayi na ladanai.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, man azzana lis-salati sab'a sinin, duk wanda ya kira sallah yayi shekaru 7 yana kiran sallah.
Na'am.
Muhtasiban, yana mai neman lada, yana yi dan Allah, ba dan wai ya ji yadda mutane muryarsa. Allahu akbar Allah. Kasan akwai masu son jiyar da mutane ai. Ba wannan ba, muhtasiban, mai neman lada dan Allah, yana yi kawai dan Allah ya bashi lada.
Na'am.
To irin wannan mutanen Annabi ya ce kataballahu lahu bara'atan minan nari, wannan mutumin za a rubuta shi kubutacce daga wuta.
Na'am.
Ladanin da ya kira sallah shekaru 7 dan neman yaddan Allah, za a rubuta shi bara'atun minan nari.
Na'am.
Ina fata an gane.
Alhamdulillah.
Sai me kuma?
Tambaya akan khawarij.
Ai bai kare ba ai falalan ladanin.
Na'am.
Man azzana khamsa salawati imanan wa ihtisaban gufira lahu ma da wannan kiran sallar yana yi da duk falalan ladan ne wannan.
Na'am.
A cikin hadisin da Imam Muslim ya rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa salasatun ya'simuhumullahu ta'ala min azabil kabri, waɗanda suke da halayya guda uku, wayannan mutanen Allah zai kiyaye su daga azaban kabari.
Na'am.
Sai aka ce ash-shahid, wanda ya mutu shahidi, azaban kabari banda shi.
Na'am.
Wal mu'azzinu, kaga ladan ya shiga ciki. Ladan idan yana kiran sallah dan Allah, to azaban kabari banda shi.
Na'am.
Wal mutawaffa yawmal juma'ati, wanda ya rasu ranar juma'a, azaban kabari banda shi. Wa lailatul juma'a, wanda ya rasu a daren juma'a, shi ma azaban kabari banda shi.
Na'am. Alhamdulillah.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Shi ladani mutum ne wanda ya kasance mai daraja. Ladan ba?
Na'am.
Mutum ne mai daraja. Tunda Bilal ladan ne.
Na'am.
Kuma manzon Allah ya ce ya ji karan takalmarsa a cikin aljanna.
Na'am.
Kaga ladancin ne ya kai shi wannan matsayi.
Na'am.
Man sami annida'a, wanda ladan ya kira sallah ya ji kiran sallar, Fakabbala ibhamaihi, sai ya sa yatsunsa manya-manya guda biyu. Wannan yatsan shine al-ibham ɗin.
Na'am.
Ina fata an gane. Sai ya sa yatsunsa guda biyu a bakinsa ya sumbaci yatsun. Ina fata an gane.
Na'am.
Fa wada'a ala ainihi, ya ɗaura wannan yatsun nasa a idanuwansa. Wannan mutumin, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, fa ana shafi'uhu yawmal qiyamati.
Na'am.
Ma'ana lokacin da ladan yake kiran sallah, in ka ji ashhadu anna muhammadar rasulullah, sai kai haka da yatsunka guda biyu, sai ka sa idanka. Annabi ya ce wannan mutumin da yake yin haka, sabon karatu ne ga wasu go? Annabi ne ya faɗa fa, ya ce wanda yake yin haka, ya ce ni zan zamanto mai ceton sa ranar kiyama.
Allahu akbar.
Kar ka ga wani an ce ashhadu anna muhammadar rasulullah yayi haka, yayi haka, ka ce bidiya yake yi. A'a, a'a ba, a'a, ai karatu tukunna. Kar komai ka ce ba kyau, ba dalili, ba kyau, ba dalili, ina dalili? A ba haka ba ne. Ƙaramin sani kukumi ne, in ji Hausawa. Ƙaramin sani kukumi. To wani abin dama ba za ka sani ba sai a cikin karatu ana karantar da kai tukunnan za ka gane. Ina fata an gane.
Na'am.
Alayhi salatu wassalam ya ce, idza kana waqtul azani, idan aka fara kiran sallah, lokacin kiran sallah, an fara kiran sallah, wannan lokacin futihat abwabul sama'i, kofofin sammai gaba ɗaya za su buɗu, wastujiba du'a'u, za a amsa wa mutane addu'a. Don haka a lokacin da ake kiran sallah, alayhi salatu wassalam ya ce, to lokacin karɓar ibada addu'a ne. Wa in kana waqtul ikamati, lokacin kuma in ya kasance lokacin tada ikama ne, lam turadda da'watuhu, wanda yayi addu'a in an tada ikama ko lokacin da ake tada ikama, addu'arsa ba za a miyar ba, za a karɓa masa.
Na'am.
Idan ladan yana kiran sallah, alayhi salatu wassalam ya ce ku faɗa abin da fakulu misla ma yaqul. Idan ladan yana kiran sallah, in ka ji, ka faɗi abin da ladan ɗin yake faɗa. Idan ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, kai ma ka faɗa. Ashhadu an la ilaha, kai ma ka faɗa. Ashhadu anna muhammadar rasulullah, sai ma ka faɗa, sai kai wannan abin da annabi ya faɗa. Idan ya ce hayya ala sala, hayya ala fala, a wannan lokutan sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Wannan shine inda hadisin da Imam Muslim ya rawaito yadda ya tabbata kenan. Ina fata an gane. To su ladanai suna da martaba.
Na'am.
Suna da martaba. Man sami al'azana wa lam yakul misla ma qala, duk wanda ya ji kiran sallah bai faɗi abin da ladanin yake faɗa ba, fa innahu yumna'u min sujudi yawm al-qiyamati. Idan ranar kiyama aka ce duk musulmai su faɗi su yi wa Allah sujada, shi ba zai iya faɗuwa ya yi sujada a wannan lokacin ba. Ina fata an gane. Shi yasa annabi ya ce kulu misla ma yaqulu, ku faɗi abin da ladanai suke faɗa. Illa fi hayya ala salati, illa fi hayya ala fala'i. Idan suka zo faɗin hayya ala sala, hayya ala fala, sai ku ce kulu la haula wala quwwata illa billah.
Na'am.
Ina fata wannan shine karantarwar annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sannan hadisin da Abu Yala ya rawaito, alaihi salatu wassalam yake cewa salasatun fi zillil arshi yawma la zillan illa zillu, imamu adil wa muazzinu hafiz wa qari'ul qur'ani yaqra'u fi lailatin lailatin mi'ata mi'ata aya. Ina fata an gane.
Na'am.
Ranar kiyama a ƙarƙashin inuwar al'arshi akwai shugaba adali, sannan akwai ladani mai kiran sallah, sannan akwai wanda yake karanta aya 100 a kullum. Allah ya sa muna daga ciki.
Amin.
To wayannan duka falala ne na ladan aka karantar da mu. Ina fata an gane.
Na'am.
Yawa, menene tambayan ƙarshen?
Karamakallahu, tambayan akan hawarij ne.
Eh?
Hawarij.
Khawarij?
Na'am.
Wannan a bar shi, yana da tsayi.
Na'am.
Eh, a bar shi ko gobe. Ina fata an gane.
Hadda sifofinsu ake buƙata.
Eh, siffofinsu da yanayin su Da yadda manzon Allah ya ba da labarin su duka, insha Allah gobe za ba da bayanai akai.
Yanayinsu. Na bakar maka.
Bayanai akai insha Allah. Yawa, aya ta tawa za mu tashi?
Kul 40 da nawa ne ma ne? Daidai sumuni za mu tashi a karamakallahu. والذين كذبوا بآياتنا يمسهم العذاب بما كانوا يفسقون. قل لا أقول.
Kullu aqulu, na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك إن أتبع إلا ما يوحي إلي قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتفكرون. وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون. ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه، ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين.
Allah ta'ala ya ce, Kul la aqulu lakum, kul ka ce da su ya Rasulallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah yana ba wa annabinsa umarni.
Na'am.
Duk inda ka ji kul a cikin Alkur'ani, Allah yana magana ne ga annabinsa ko yana gaya wa annabin akan ya gaya musu. Ina fata an gane.
Na'am.
Kul ka ce da su huwallahu ahad. Allah ɗaya ne, ka gaya kafirai.
Na'am.
Kul ka ce da su ya ayyuhal kafirun, ya ku kafirai.
Na'am.
Kul uhiya ilayya anna ustama'a nafarun min aljinni, kul ka ce ni an mun wahayi, ka gaya wa aljanu. Ina fata an gane.
Na'am.
Duk inda ka ji kul, Allah yana magana da annabinsa ne, ko kuma yana ba wa annabi ne umarni ya gaya wasu. Ina fata an gane.
Na'am.
Kul la aqulu lakum, kul ka ce da su ya Rasulullah ma kafirai waɗanda suna ganin ka kamar kana neman ri'asa ne au imara, wata shugabanci kake nema a cikin musulunci ko kuma a duniya, ka ce da su la aqulu lakum indi khaza'inullahi, ka gaya musu cewa ni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ba ni da, ina fata an gane, A guri na ba ni da abinda nake raba wa mutane daga taskokin Allah.
Na'am. Na'am.
Ina fata an gane.
Na'am.
La aqulu lakum indi khaza'inullahi wala a'lamul ghaiba, kuma ka ce musu ni ban san gaibu ba. Wala aqulu lakum, kuma ban ce muku ba inni malak, ni mala'ika ne. In attabi'u illa ma uhiya ilayya, ni dai ina bin abin da aka yi min wahayi da shi ne a gurin Allah.
Na'am.
Kul ka ce da su hal yastawi al'a'ma wal basir, makaho da mai gani za su zama ɗaya ne? Afala tatafakkarun, shin ba za ku zamanto masu tunani akan abun da nake gaya muku ba?
Na'am.
To ayan nan akwai bayani da yawa a kansa. La aqulu lakum, ni ban ce muku ba, indi au indi khaza'inullahi, a gurina akwai taskokin Allah wanda nake rabawa mutane. Ina fata an gane. Wala a'lamul gaiba, kuma ban san gaibu ba. Wala aqulu lakum, kuma ban ce da ku inni malak, ni mala'ika ne ba. Waɗannan bayanan ku tsaya ku saurare shi dalla dalla kuma ku yi insaf.
Na'am.
Shi ayoyin Qur'ani a cikinsa akwai wa'azi da karantarwa, ina fata an gane, da kuma ibra, abun lura a ciki.
Na'am.
Saboda haka ba zai yi irin wayan nan a zo kan ayoyin nan ba yi bayani ba. Khaza'in ɗin nan taskoki ake nufi. Kanzu idan aka ce taska ɗaya, jam'insa gaba ɗaya shine kunuz.
Na'am.
Ina fata an gane. Kamar yadda a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya dafa kafadan Abdullahi bin Qais, yake ce masa ya Abdullahi bin Qais, ala adullaka ala kanzin min kunuzil janna? Qultu bala ya Rasulullah. Qala qul la hawla wala quwwata illa billah. Kaga taska ɗin da ake nufi anan ma'ana ma'adanai, ina fata an gane.
Na'am.
Kayan ma'adanai na gwalagalai ko makamancin haka shine kunuz ɗin.
Na'am.
Ina fata ana ganewa.
Na'am.
Kamar yadda Annabi Yusuf alaihi salam yake gaya wa sarkin a lokacin cewa da an sanya ni akan waɗannan ma'adanan zan lura da su. Ina fata an gane. Ya so ya shiga cikin mulkin da addu'an jalabi da addu'an fatahi, wane ne ya koyar da addu'o'i? Addu'o'i kuma kayan waye ne? Na Allah ne. Haka ne? La aqulu lakum indi khaza'inullah, ba ni da taskokin Allah a guna. To wannan kalmar na gabansa shine zai baka mamaki.
Na'am. Wala a'lamul ghaib.
Wala a'lamul ghaiba, ban san gaibu ba. Kaga har mala ya wai ya zauna sosai saboda ya san akwai bayanai.
Wala a'lamul ghaiba, kuma ban san gaibu ba. Yanzu haka masu saurare, gobe in an sa karatun nan shiru a nan gaban za a yi, bari mu ji me zai faɗa. To mu muna da insaf ai, akwai adalci. Ayoyin Kur'ani in baka iya fassara su ba, ka zo mu koya maka yadda ake fassara shi. Waye ne yake faɗan hakan, wala a'lamul ghaiba din?
Annabi Muhammad.
Annabi Muhammad ne ko? Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To waye kamata ya fassara maka ma'anan gaibu?
Annabi Muhammad.
Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa sallama. Allah ta'ala da kansa a cikin Alkur'ani yake ce mana il alimul gaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi. To ashe gaibu din ba wanda ya san shi sai Allah, amma akwai waɗansu daga cikin manzannin da Allah yana sanar da su gaibu. Wannan aya ce. To a cikin manzannin da Allah yake sanar da su gaibu, ya kai wanda yake da saurari mai kyau, wanda yana da fahimta mai kyau, wanda yake da insaf, adalci, a cikin manzannin kana da yaƙinin waye ne wanda za a sanar da shi gaibu banda Annabi Muhammad?
Babu shi.
Adi shi ma dai mana do. Faɗinsa cewa wala a'lamul gaiba, ban san gaibu ba, faɗinsa wannan ana ce da shi annabi ya yi magana ne a tahtal, ina fata an gane, a ƙarƙashin faɗinsa cewa irin yadda ya kwatanta kansa a wata aya da yake cewa kafirai, yake ce musu menene? Yake ce musu Ni ana basharun mislukum, kul innama ana basharun mislukum, ni mutum ne kamar ku.
Ana basharun.
Mu ma nan ba kaman kafirai muke ba. Ina fata an gane, mu ma nan akwai bambancin mu da kafirai, duk da su mutane ne, mu mutane ne, amma akwai bambanci. Am naj'alul ladina amanu wa amilus salihati kal mufsidina fil ardi am naj'alul muttaqina Kal fujjar afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa la yastawun.
Kal fujjar.
Ina fata an gane. Ashe anan annabi da ya gaya wa kafirai cewa ana basharun mislukum, ni mutum ne kamar ku, wannan tawadu'u ne irin na annabi kankan da kansa. Ina fata an gane. To kamar haka alayhi salatu wassalamu anan da ya ce wala a'lamul gaiba, ban san gaibu ba, yana gaya wa waye? Ayan fa yana gaya kafirai ne. Kada su yi tsammanin yana da'awar gaibiya. Menene gaibu? Kullu ma gaba anka, abinda duka ya boyu a gare ka, fa huwal gaibu, shine gaibu. Shi annabi a ido ba abin da ya boyu gare shi, haka kuma a zuci ba abin da ya boyu gare shi, haka kuma a duniyance ba abin da ya boyu gare shi. Duka kuma dalilin da za ka maka shine ta wajen ido, annabi in yana zaune, wa yara man khalfahu kama yara man amamahu, yana kallon na bayansa ba tare da ya waiga ba kamar yadda yake kallon na gabansa. Kaga ta wajen ido babu gaibu. Duk wani abin da ake ce masa gaibu, annabi ya girme ta ta wajen ido. In dai abin ya boyu gare ka ne, shine zai zama to gaibu. To annabi na bayansa ma bai boyu gare sa ba, balle na gabansa. Wa yara man khalfahu kama yara man amamahu. Wannan ya tabbata daga cikin sifat da shama'il na Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan a ido, sannan kuma a kunne ba abin da ya zama gaibu ga manzon Allah ta kunne. Ina fata an gane. Domin shine da sahabbansa suna tafiya sai ya ji ƙaran wanda ana azabtar da su a cikin kabari, kuma ya tsaya ya ce barin taimake su, ya shiga makabartan da mutane ɗaruruwa au dubunne abin ne, amma annabi ya gano kaburbura guda biyun da ake azabtar da su. Wannan kai bai sauraro bai baka mamaki ba wannan abu? Yanzu ka iya zuwa makabartan Bulunkutun nan, ko na Zajeri ko na Gwange, ka iya gane kaburburan da ake azabtarwa a ciki? Wane mutum? Wala ba ka iya gane ba. Ba za ka iya gane kaburburan mata da maza ba ma in ba an rubuta suna ba. Ba za ka iya gane kaburburan mummunai da munafukai da musulmai ba. Ba za ka iya, amma shi annabi a zatinsa in ya shiga makabarta yana gane wa ake azabtarwa, wa ake ni'imtarwa, yana gani yana ji.
Innahu huwa sami'ul basir ne a wannan ɓangaren.
Na'am.
Ina fata an gane, kamar yadda lokacin da Allah yake kwatanta shi da zai Isra'i, saboda wasu kar su ce a mafarki ne, da Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu, sai ce linuriyahu min ayatina innahu, da mirdin zai koma ga Annabi Muhammad ne. Innahu huwa, ya ce sami'ul basir, yana ji yana gani, ba mafarki aka Isra'i ba, kamar yadda wasu suna cewa a mafarki ne dan Allah.
Afwan.
Inda da hankali, in mutane wasu in ba su haɗa hankalinsu da abinci sun cinye ba, inda akwai hankalin, ya za a yi ka yadda ma cewa an yi Isra'i a mafarki? Sallan mu gaba ɗaya ranar Isra'i aka kawo mana. Haɗuwarsa da annabawan da da ba su haɗu ba gaba ɗaya Isra'i suka haɗu, ya zamanto musu limami. Wa kaddamatkal jami'ul anbiya, aka kaddamar da manzon Allah akan dukkan annabawa, ya zamanto musu Imamu. Anan ne ma ya jagorance su, sai ake ce masa imamul anbiya, shugaban annabawa. To a wannan lokacin in ka ce Isra'i da Miraji, lokacin da aka karbo mana sallan mu gaba ɗaya a mafarki ne, kuma kai ne kake faɗin hakan, kai ne kake cewa baka yarda da mafarki ba kuma.
To.
Akwai adalci a nan?
Babu adalci.
Isra'i da Miraj a farke aka yi da manzon Allah. Ina fata an gane. A farke aka yi shi a cikin watan Rajab, 27 a watan Rajab aka zo Makka. Mala'ikan Jibril aka tayar musamman, aka ce ka je ka kira shi ya zo. Ya zo, aka kawo buraka, manzon Allah ya hau, aka yi, aka zo wajen masallacin Baitul babu, kafin aje Aksa, ai an yi wato daura ta farko a nan ne a farfajiyar Ka'aba, aka yi sallah aka tashi.
Na'am.
Suka tafi Illiyin can Kudus, Palestine, Masjidul Aqsa. Sai ka ce duk wannan mafarki ne? Ina fata ana ganewa. To daga cikin kankan da kansa yake Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ranan da ana wata angwanci a birnin Madina, sahabbai suna zaune, sai ya zo wajen angwancin. Matan da suna kiɗa da suka gan shi, su musulmai sun san Annabi ya san gaibu. Matan da suka ga Annabi sai suka ce wa fina rasulullahi ya'lamu ma fi gadin, sai kiɗa ya canza. A wajen angwanci akwai kiɗa, ba irin amma na shedanci na yanzu ba. Ba irin na shedanci na yanzu a sawa yarinya wani farin kaya kamar shedaniya, kaya kalar shedanu. Yaran musulmai suna koyi da Yahudawa. Ba Yahude zai soka ne balle har kai koyi da irin kayansa? Zaka ga yarinya musulma ce, amma a ranar tsirara za ta fito ranar aurenta, ana kiɗa da ita, ana rawa da ita. Mutum da gemunsa kaf zaka gani kamar musulmi kirki, zaka ga suna rawa da ƴan mata, gigirim didim gigirim girim gigirim gigirim, ana rawa ana kari, ana ganin wannan burgewa ne. A'a, wallahi ba abun burgewa ba ne. Tsiraran da matarka taifa, ina kishinka? Zaka ga uban mace ne ma, uban yarinyan fa, shi ma ya zo wajen kidan, tsohon banza. Daɗi yake ji ne ko wani daɗi zaka ji? Ina tarbiya a nan? Amma kiɗa irin da kwariya, irin su ganga kura, irin namu ɗin nan, a ɗan juya dai haka dai, a ɗan dai, ka gane ai, kar a yi gulu da israf. To dan biki in an yi wannan ba saba ba, domin a zamanin Annabi akwai amaryar da za a raka ta gidanta, sai Annabi ya kira Aisha radiyallahu anha ya ce, ya Aisha, ya babu wani ɗan wake-wake fa, shiru ba? Ya ce ai mutanen Madina irin waɗannan wake-waken yana burge su, don haka a nemi wata wanda ta iya waƙa a raka amarya da waƙa. Inna dina yusr, addini mai sauƙi ne. Shi addini baya son wuce gona da iri, kuma baya son a zauna kamar zaman makoki. Kamar wajen biki za a iya yin kiɗa, ina fata an gane, za a iya yin kiɗa ba matsala, amma kiɗan ya zamanto shar'iyya, ina fata an gane, bai saba ba, bai zama gulu ba, bai zama israf ba. Ana fahimta ko? Sannan inda ya dace a yi kiɗa, idan musulmai suka ci galaba akan kafirai, za a iya yin kiɗa. Eh, za a iya yin kiɗa, wannan ma ya tabbata. Musnad na Imam Ahmad, ai mun sha karanta hadisin a nan. Wata mace bakar fata ta yi ganga ta ajiye musamman irin mandirin nan.
Annabi ya fita yaƙi. Wani kare ce ai ba karanta lafazin hadisin ba ko? To bari in karanta lafazin hadisin kace. Kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fi ba'd al-maghazi, falamma insarafa ja'athu jariyatun sauda فقالت: يا رسول الله، إني كنت نذرت أن أضرب بين يديك بالدف والغنى. فقال رسول الله: إن كنت نذرت فاضربي. فجعلت تضرب. Imam Ahmad ya kawo hadisin a Musnad nasa. Bakar fata ce ta fito daga cikin Madina, mace budurwa, ta yi ganganta. Annabi yana dawowa daga yaƙi, ta tari manzon Allah da ya gangan nata bayan gari, ta tsaya a gaban Annabi ta ce, "Na yi alkawari dama in kai nasara ka dawo daga yaƙin, zan yi kiɗa a gabanka in yabe ka." Annabi ya ce, "In kin yi alkawari, yi abinki." Sai ta sanya ganganta tana yaban Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Inda kiɗa ya wajaba kenan. Na biyu, ranar sallah Idi, idan aka je aka dawo, za a iya yin ɗan kiɗa don murna, kiɗan da bai saba wa addini ba. Ina fata an gane.
Na'am.
In ma kiɗan kwarya ne, in ma ganga kura ne da sauransu, za a iya yi. Ina fata an gane. Ko mandiri haka za a iya yi. Ina fata an gane.
Na'am.
Matukar maza da mata ba za su cuɗanyu ana wannan fasadin ba. Ana ganewa ko?
Na'am.
Hakan ya tabbata ranar sallar layya, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya dawo gida yana ɗan kishingide. Matan Madina suka shigo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da kayansu na kiɗan ƙwarya, suna ta kiɗa suna yaban Annabi da sauran sahabbai. Sayyidina Abubakar da ya shigo cikin gidan, fantaharahuma Abubakar Siddiq, fa kashafa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah ya yaye tufarsa da ya rufe fuskarsa. Dama Annabi in yana yin dan bacci da rana haka yana dan rufe fuskarsa. Ina fata an gane. Da ya yaye hiramin nasa a fuskarsa, sai ya ce wa Sayyidina Abubakar: "Da'ahuma ya Abubakar Siddiq, fa innahu ayyamul Eid, ka bar matan nan su yi kiɗan su, yau ranar Idi ne, ba matsala." Kaga ranar Idi kiɗa ya inganta. In musulmai suka ci galaba, kiɗa ya inganta. Ranar aure kiɗa ya inganta. In za ka yi mace gidan mijinta, kiɗa ya inganta da waƙoƙin da bai saba addini ba. Ina fata ana ganewa.
Na'am.
An gane dai ko?
Na'am.
Duk wannan fa daga Bukhari da Muslim ne fa.
Na'am.
Duk abin da muka karanta ɗin nan, wani bai taba jin hakan ba sai ya ce a'a, ba haka ba ne.
Na'am.
Kiɗan da aka hana mun san shi, kiɗan da ba hana ba mun san shi, waƙan da aka hana mun san shi, waƙan da ba hana ba mun san shi, waƙan da akwai yabon Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga akwai ai da yawa daga cikin mutane da za su ce ba wakan ba ne ba kyau, a'a, kiɗan ne ko? To munafiki ne mai faɗan haka, munafiki ne shi. Ai innal hasanati yuzhibuna sayiat, kyawawa ai suna tafetar da munana. Yabon annabin ne yake so ya hana, baya so ya ce yabon annabin ba kyau kai tsaye ne, yake fakewa da kiɗan. Ina fata an gane.
Na'am.
Kiɗa da yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam ai ba yanzu aka fara ba, har a gaban Annabi.
Na'am.
Ba ka da labarin Hassan bin Sabit ne? Ba ka da labarin Sayyidina Abdullahi ibn Rawaha ne? Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yake daga hannaye yake cewa Allahumma ayyiduhu bi ruhil qudus. Ya Allah, ka ƙarfafa shi da malaika Jibril. Abdullahi ibn Rawaha daga ƙarshe ma a cikin yaƙi ya rasu, yaƙin da ya shahada ya riki tutar musulmai a Dimashq. Irin addu'an da manzon Allah ya masa, kafirai in suka zagi Annabi da waƙa suke mayar da martani. Akwai mawaƙan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutanen Habasha kowane sallah suna zuwa Madina a masallacin Annabi da mandirin su suna kiɗa. Duka wannan ya tabbata. Abinda ba a so shine gulu da israf. Ina fata an gane. Yabon Annabi yana da kyau, kiɗa yana da kyau, amma a mahallinsa. Ina fata ana ganewa. Mun dawo kan wala a'lamul gaiba. Manzon Allah da ya ga matan suna kiɗa suna rawa, rawansu na mata ba maza a ciki. Ina fata an gane. A wajen bikin aure da Annabi ya zo wucewa sai suka ce wa fina Rasulullahi ya'lamu ma fi gadin. Ga a cikinmu yau mun ji daɗi, ga annabin da ya san abin da zai faru gobe ya zo cikinmu. Wa fina Rasulullahi ya'lamu ma fi gadin. Sai Annabi a cikin tawadu'unsa, kamar yadda a nan ya ce wala aqulu lakum indi Khaza'inullahi wala a'lamul ghaiba. Ina fata an gane. Ban san gaibu ba. To haka ya gaya wa matan a menene? Babu tawadu. Saboda kar kafirai su zo suna yi masa tambayoyin izgili, suna ce masa me zai faru gobe, me zai faru gobe, kamar yadda aka yi wa Annabi Isa. Annabi gudun hakan ya ce wala alamul gaiba, ban san gaibu ba. Amma musulman duniya muhakkikai sun tabbatar da Annabi ya san gaibu. Gaibu ɗin halitta ne daga cikin halittun Allah, wani halitta ne wanda bai kai ɗan adam daraja ba. Ina fata ana ganewa. Sannan Annabi sun haɗu da gaibu lokacin da Annabi zai yi Isra'i. Saraita min haramin lailan ila haramin, a ranar da ya yi Isra'i, kamar yadda muka kawo kisar, gaibun yana nan, ya ga Annabi, ya rutsuna, ya gaida Annabi, Annabi ya wuce shi ma. Haka Shehu Ibrahim ya faɗa. Sarabika lailan summa adnaka jaziban wa futta bi sirrin fataha tira saliki wa gibta anil maknuni. Kaga maknun din ai gaibu ma ya shiga ciki. Wa gibta anil maknuni, sai ya ce wal gaibu rakiyan. A durkushe yake yana gaida Annabi, Annabi ya wuce. Saboda da Allah ya halicce shi din, sai ya zama shine boyayyen abu, kamar yadda bayyanannen abu akwai shi, boyayyen abu akwai shi. Ina fata an gane.
Na'am.
Akwai abin da in ya bayyana da shi ake gane Allah, kamar hijabun nur. Inda hijabun nur zai bayyana, da shi za a iya ganin Allah, sai Allah ya sa shi a cikin gaibu, sai ya kira shi da hijab kuma. Ana gane karatu dai ko? Bari dai in muku yadda hankalinku zai ɗauka.
Ya fi. Zai fi sauƙi.
To ma'anan gaibu, idan an ji tafsirinmu na shekara nawa ne ni? Shekara 3 da ya wuce ko?
Na'am.
3 ne ko? Babu bayanai da ba mu kawo ba.
Shekara 7 ba. 2017 ne, shekara 9 ba yau.
Eh, babu bayanai da ba mu kawo ba. Duk masu hankali sun gane me muke nufi. Gaibun da manzon Allah bai san shi ba, babu shi. Babu shi. Adin duya yawa gullo fan zubiya. Mafatihul gaibi da ake faɗa ɗin, 50 da manzon Allah ya irga mabuɗan gaibu guda biyar ɗin. Sai Annabi ya kirawo ayan nan ya karanta a gaban sahabbai. Wa indahu mafatihul gaibi, ba shi ba. Inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilul gaisa wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin Tamut.
tamut.
Inna Allaha alimun khabir. Suratu Sajda. Wannan gaibu guda biyar ɗin, inna Allaha indahu ilmu sa'a, ilimin tashin alkiyama yana ga Allah. Amma Annabi bai gaya mana ranar Juma'a za a yi ba? Eh? Ranar Juma'a za a yi tashin kiyama, kun san da haka ko ba ku sani ba? Akwai hadisin da manzon Allah yake cewa idan Juma'a ya zo, kowace Juma'a dabbobi kaf hankulansu yana tashi, suna tsammani yau ne rana. Ɗan adam ne kaɗai ya shagalanta da abubuwan da yake baya tunawa. Allah ta'ala ya ce ilaihi yuraddu ilmu sa'a wa ma takhruju min samaratin min akmamiha wa ma tahmilu min unsa wa la tad'u illa Bi ilmi.
bi ilmi.
To sannan ranar kiyama, ranar Juma'a zai tashi, alayhi salatu wa salam, wa ya sanar da shi? Allah ne. Wa ya sanar da mu? Annabi ne ya sanar da mu. Wannan sananne ne a gaban kowa. Haka ne? Mun sani ranar Juma'a za yi, sai dai wace Juma'a, a wane wata, a wane shekara, shine ba mu sani ba. Amma Allah da annabinsa sun sani. Sun ɓoye ne saboda me yasa? Wasu dalilai nasu. Ana gane karatun? Ai ba komai ake bayyanawa ba. Baka ji ba ne lokacin da suka gana da Allah, abubuwan da suka gana da shi, ai abin da ya zo ya faɗa ko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da lokacin da ya zo, abin da aka gana da shi wanda zai zamanto mana aikin da za mu riski aljanna, ai shi ya gaya mana. Amma sirrinsu tsakaninsu da Allah wanda bai shafe mu ba, ai bai faɗa ba. Inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-gaisa, shi ma gaibu ne. Idan ruwa zai sauko, Za a yi ruwa ko ba za a yi ba, gaibu ne kuma. Kaga Allah ne ya faɗa wa yunazzilul gaisa, gaibu ne ba? To Allah a cikin ganar da mutane gaibunsa, har 'yan geography ma sun san lokacin da ruwa zai sauka. Ba ma Annabi Muhammad ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kun gane hakan ko ba ku gane ba? 'Yan geography yanzu nan za su karanta maka, za su ce maka za a yi ruwa a Lagos, za a yi rana a Maiduguri, za a yi ɗan sanyi-sanyi a Abuja, kuma lokacin da suka faɗa, ka lura ka gani, suna dacewa mafi yawa. Ya gani suka gane.
Mafi yawa.
Wa yunazzilul gaisa wa ya'lamu ma fil arham, shi ma gaibu ne. Abin da yake cikin mahaifa, mace ce ko namiji ne, ba a ganewa. Haka ne?
Na'am.
To doktoci ma suna ganewa yanzu. Mace tana da ciki, an san mace ce za ta haifa ko namiji. Zamanin ya zo haka. Kaga Allah ne yake ba da ilimin. Kuma Annabi tun da ya gama da wannan. Mamar Sayyidina Abdullahi ibn Abbas, Annabi da ya ganta ya ce za ki haifi ɗa namiji kuma zai zama mahaddacin Alkur'ani. Kuma haka aka yi. In kana maganan gaibu ne. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada. Gobe abin da mutum zai faru da shi bai sani ba. Haka ne?
Na'am.
Amma Annabi ya sani. Annabi ya sani gobe me zai faru. Hadisai suna da yawa akan haka. Alayhi salatu wassalamu, tun kafin a yaƙin Siffin au yaƙin Jamal, yaƙin da ya faru tsakanin Sayyida Aisha da Sayyidina Ali, tun kafin ya faru Annabi ya ce za a yi yaƙin. Daga cikin matana akwai wacce za ta fito yaƙin, sannan kuma za a kashe mutane da yawa tattare da ita. Sai aka ga Aisha ce a cikin wannan magana da Annabi ya faɗa kafin ya faru da shekaru. Ammar ibn Yasir, lokacin da ake gina masallacin manzon Allah a Madina, masallacin filin Sayyidina Abu Ayyub al-Ansari shi ya ba da filin, kuma shi ya ba da kuɗin gini a wannan lokacin. Abu Ayyub al-Ansari, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin ya rabbal alamin.
Gidansa ne da gonansa a gefe, sai ya ce na bayar dan Annabi Muhammad. A yi masallaci kuma a yi wa Annabi gida a wajen. To a lokacin da aka zo ana buga block irin jollof ɗin nan na kasa, za a gina masallacin da ita. Ammar ibn Yasir a lokacin in ana ɗaukan block ana ginawa, shi uku uku bibbiyu yake haɗawa saboda ƙarfinsa, ƙarfafa ne. Annabi ya kalle shi ya ji daɗi irin aikin da yake wa addini, ya ce waiha Ammar, taqtuluka fi'atul baghiya. Kaitonka Ammar, duk yadda kake wa addini aikin nan, wasu azzalumai ne nan gaba za su zo su kashe ka, munafukai. Kuma abin da Annabi ya faɗa haka ya zo ya faru, kashe Ammar aka yi. Kaga in kana magana abin da bai faru ba nan gaba a baka labarinsa in shine gaibu, to Annabi ya wuce da wannan. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ina fata an gane. Sahabbai uku suna zaune suna hira. Daga cikin su akwai Sayyidina Abdullahi ibn Abbas, akwai Sayyidina Abu Huraira. Ina fata an gane, da sahabi ɗaya, su uku. Annabi sai ya kalle su ya ce ɗayan ku ƙarshensa wuta ne za ta ƙona shi. Haka aka yi. Ɗaya daga cikinsu ba wanda ba mu kawo sunansa ba, ina fata an gane, ya zo daga ƙarshe ya tsufa, yana jin ɗumi a cikin ɗaki, sai wuta ya tashi ya ƙona shi a ɗaki. Abin bai faru ba, Annabi ya ba da labari. Sayyidina Usman alayhi salatu wassalam ya ce yuqtalul Usman, za a kashe Sayyidina Usman, wa huwa yaqra'ul mushaf, a lokacin da za a kashe shi yana karanta Qur'ani. Ina fata an gane. Idan kafirai munafukai in suka hau kan gidansa suka zo suka kashe shi, a lokacin yake gaya wa musulmai ya ce ku lura, Qur'anin da yake karantawa in kun ɗauka kun duba za ku ga jininsa ya ɗigu akan fasayakfikahumullah. Kamar yadda Annabi ya faɗa haka abin ya zo ya kasance. Kaga kafin ya faru ya ba da labari, kuma abin ya zo ya faru. In kana tunanin abin da nan gaba zai faru in an baka labari shine zai zama gaibu, to Annabi ya wuce da wannan.
Na'am.
Ana ganewa?
Sayyida Fatima radiyallahu anha.
Alaihi salam.
Annabi ya kama kunnanta ya yi mata magana, ta kama kuka. Ya sake kama kunnanta ya mata magana, ta fara dariya. Sayyida Aisha ta tambaya, ta ce, "Me babanki ya gaya miki?" Sai ta ce, "Ba zan faɗa ba." Abin da ya sa ta ki faɗa, daga ƙarshe Aisha ta lallabe ta, ta ce, "Abin da ya gaya min, ya ce min idan ya bar, zai bar duniya, sai na kama kuka. Ya ce min, 'Me yasa kike kuka?' Na ce, 'Na damu.' Sai ya ce, 'To ai in na bar duniyan nan bayan wata 6, ke ne wanda idan na tashi za ki bi ni, kuma ranar kiyama da ke za mu fara haɗuwa.'"
Allahu akbar.
Kamar yadda Annabi ya faɗa, bayan wata 6 ta rasu. Kuma ranar kiyama, kamar yadda Annabi ya faɗa, da ita za su fara haɗuwa. Wallahi duk wanda bai yarda da Annabi ya san komai ba, wallahi imaninsa bai cika ba. Ayoyin Kur'anin nan ka zo mu biya wa mutum a gaya maka fassara na ma'ani na gaskiya, amma fassarar buci burutsu da tauye darajar Annabi da ma'aunin da bai dace ba, wannan ba zai shiga hankalin musulmai ba. Wannan zamanin zamani ne wanda musulmai ya kamata su san alkiblarsu. Alkiblarsu shine Annabi Muhammad. Duk abin da zaka gadara da shi ba, kǝranim mayen kal, kǝranim mayen kal, ina fata an gane. Nonum mayen kal, nonum mayen kal, fanum mayen kal, fanum mayen kal, asunum mayen kal, asunum mayen kal. Wallahi alkiblar musulmai, abin da zai haɗa kan musulmai su gane girma da daraja irin ta Annabi Muhammad. A nan ne ake haɗuwa, a nan ne ake rabuwa. Kaga ko mun kawo maka Annabi, in dai taɓa maganar ido ne, abin da idonka bai gani ba, in shine, in dan baka gani ba ne zai zama gaibu, to Annabi wa yara man khalfahu kama yara man amamahu. In kunne ne, abin da kunnenka bai ji ba ya zamanto maka gaibu, to banda Annabi. Yana jin komai a kunnensa, hatta waɗanda ana azabtar da su a kaburburansu, Annabi yana jin su. Da ya shiga makabarta, ya nuna kaburbura guda biyu, ya ce ahaduhuma, ɗaya daga cikin kaburburan nan, abin da ya sa ake azabtar da shi, ya ce kana yamshi bin namima, yana yawo da annamimanci ne. Wal akhar, kabari na biyun kuma, kwata-kwata mutumin abin da ya sa ake azabtar da shi shine idan yayi bawali, in yayi fitsari, kafin ya gama yake wankewa ya tashi. Kaga halayensu ma ya sani, ya ji kuma muryarsu da ake azabtarwa, kuma ya taimake su. To wane gaibu kake nema? Me kake nema? Ka gaya mana abu ɗaya. In maganar sarkar Aisha ne, radiyallahu anha, lokacin da wannan kuma sabab ne wanda Allah ya shirya wa musulmai dan ya kawo musu ruksa, dan ya ba su menene? Taimama.
Na'am.
A ƙarƙashin iza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min algha'iti aw lamastum an-nisa falam tajidu ma'an fatayammamu. Dan haka ne Allah ya kawo mana ruksa. Sarkan an ɓoye ta ne ba dan komai ba, an ɓoye ta ne dan musulmai su samu sauki, Allah ya ba su taimama. A wannan nimi din gama mana nimin. Yanzu misali, wala a'lamul gaiba ɗin nan, wani in ya zo kan wannan ayan ya samu inda zai yi wa Annabi raddi. Shi yana tsammanin mabiya Annabi zai wa raddi, amma Annabi yake wa raddi.
La hawla wala quwwata illa billah.
Ka je ka duba Ashifa na Imam Qadi Iyad, ka duba Al-Anwarul Muhammadiyya na Imam Ismail ibn Ismail, Imam Ismail Annabahani, da sauran littattafai wanda zai nuna maka irin sanin da Annabi ya yi wa duk ɓoyayyen abu. Wai dan Allah, wane ne wanda ya halicci gaibu? Ce da ni Allah. To Allah ne mafi girma ko gaibu ne? Allah ne mafi boyuwa ko kuma gaibun ne mafi boyuwa? To Allah, Annabi ya san shi ko bai san shi ba? Ya gan shi ko bai gan shi ba? Sun yi magana da shi ko ba su yi magana da shi ba? Akwai wanda ya san Allah irin Annabi Muhammad? A'a. Ngama gaibu dǝ shiro granting yo. Dazǝna. Wai dan abin da ya sa na ɗan yi, na ɗan shafa kan abin, ana ganewa ai. Kar wani ya samu dalili ne ba.
Na'am.
Dalil ba.
Babu dalili.
Gaskiya.
Ina fata an gane, idan an yi karatu an bari, an bar shi kenan. Wala aqulu lakum inni malak. Kada kuma annabi yake gaya kafirai, wala aqulu lakum inni malak. Kada ni a ce na ce muku ni mala'ika, ni ba mala'ika ba ne. Ina fata an gane. Ban ce muku ni mala'ika ba. Mala'ika bai kai ɗan adam daraja ba. Su a tunaninsu kafirai, ai mala'ika ya fi ɗan adam. Ina fata an gane.
Na'am.
Sai annabi ya ce ni ba mala'ika ba ne. Tunda a cikin maganganunsu yake, don me yasa Allah bai aiko mala'ika ba? Sai Allah ya ce, alayhi salatu wasalam ya ce ni ba mala'ika ba ne. Mala'ika waye ne babban su? Jibril. Jibril ma kuma bai kai manzan Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ma yana neman tabarruki ne a wajen Annabi Muhammad. Ina fata an gane. Mala'ika Jibril shi da kansa lokacin da ya saukar da wannan ayar, zi quwwatin inda zil arshil makin muta'in samma amin wa ma sahibukum bi majnun, sai ya ce fa amintu, a nan ne ni ma na samu aminci lokacin da Allah ya yabe ni a cikin wannan aya, ya haɗa ni da Annabi Muhammad, nake kawo masa. Ai shi yayi mu'amala da dukkan annaba, mala'ika Jibril duk wahayi shi yake kawowa, amma bai taba amintuwa da cewa ramar Allah yana tare da shi 100% ba sai da Allah ya haɗa shi da Annabi Muhammad. Ya ce kuntu akhsha aqibati, kuntu akhsha aqibati, da ni ina jin tsoron makomata, fa amintu bi zalika hina asna Allah tabaraka wa ta'ala alayya zi quwwatin inda zil arshil maqil mata'in samma amin wa ma sahibukum bi majnun. To malaika Jibril yana neman tabarrukin manzon Allah. Kai ka sa Qur'anin nan na manzon Allah ne ko namu ne? Na manzon Allah ne, littafinsa ne. Wa innahu la zikrun laka wa liqaumika, nasa ne, littafinsa ne, shi aka saukarwa. Littafin ka sa a gaba kuma, amma ba za ka faɗi darajar mai littafin ba. Akwai matsala ko ba matsala? Sai maganan jinin haila, sai maganan sadaka, sai maganan maganganu daban-daban, amma babu tabbatar da al'umman nan akan cewa su san girman Annabi da falalansa. Ina fata an gane.
Na'am.
Wala aqulu lakum inni malak in attabi'u illa ma yuha ilayya, ni dai ina bin wahayi ne, inji manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kul hal yastawi al-a'ma wal basir, shin wanda yake da ido da wanda bai da ido za su zama ɗaya? Afala tatafakkarun, shin ba za ku zamanto masu tunani ba, inji manzon Allah. Ma kafirai waɗanda suna tsammanin ai ayoyin da yake gaya wa mutane ɗaukaka yake nema, su yake gaya wannan. Ina fata an gane. Idan Allah ya kai mu, za mu tashi a aya ta gaba. Allah ya datar da mu, Allah ya biya bukatunmu, Allah subhanahu wata'ala ya karya kafirci da kafirai, Allah ya ɗaukaka addininsa. Allah muna roƙonka, duk wanda yake da bukatu na alkhairi Allah ya biya masa. Allah ka ɗauke mana yunwa da fari. Allah subhanahu wata'ala muna roƙonka, duk waɗanda suka zama ba lafiya ka ba su lafiya, wanda muke da lafiya ka sake ni'imta mu da lafiya.
Amin.
Gaba ɗayan mu mu haɗu a cikin Fatiha kafa uku, kowa ya sa bukatunsa, Allah ya biya mana bukatunmu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.